Yanwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a ci gaba da karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren littafin At-Tajridu Sarih na Sahih Bukhari, tare da bin ƙarin bayani a cikin littafin Asharhul Muyassar li Sahih Bukhari na As-Sayyid Muhammad Aliyu Sabuni. Allah subhanahu wataala ya ji kansa da iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, ya saka masa da alkhairi, ya amfane mu abu da abubuwan da muke karantawa, muke ji, muke kallo a cikin waɗannan rubuce-rubuce nasa. Yan uwa, yau muna 4 ga watan 1 miladiya, sabuwar shekara ta 2024, wajen 20 ne ko da ɗaya da Jumada Akhira, hijira 1445. Muna nan a cikin mujalladi na 3 na wannan littafi namu a Sharhul Muyassar na Sahih Bukhari, shafi na 133 za mu tashi. Sai dai kafin mu fara karatun, kamar yadda muka saba isar da saƙonni, zan maimaita wani saƙo wanda mun yi shi ba daɗewa, amma zan ƙara maimaita shi saboda yara su ƙara ji, ‘yan uwa su ƙara ji, na kusa da na nesa, dangane da isma, tsaruwa daga aikata zunubi ko zunubai ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka san a ƙa'ida dai ta Ahlus Sunna wal Jama'a na gaskiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sauran annabawa ma'asumai ne. Ko kaga wani abu ya faru daga gare su, to kaka ɗauki wannan a matsayin zunubi. Akwai abin da Allah yake nufi da wannan abin. Saboda haka mu a wajenmu Ahlus Sunna wal Jama'a na gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, baya zunubi, baya laifi, manya ko ƙanana baya yi. Idanuwansa Allah ya tsare su gabaran ganin abin da ba daidai ba. Kunnuwansa Allah ya tsare su daga jin abin da ba daidai ba. Hannayensa Allah ya tsare su daga su yi abin da ba daidai ba. Ƙafafuwansa Allah ya tsare su daga su taka su je wajen da ba daidai ba. Kowace gaba tasa Allah ya tsare su. Zuciyarsa Allah ya tsare ta gaban ta yi abin da ba daidai ba. Sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne. Sabanin khawarijawa da masu da'awar cewa suna yan sunna, su suna cewa a'a, annabi yana yin ƙananan zunubai.
Su kuma ƙananan na ai daga su ne ake hawa manya. To Allah ya tsare shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga aikata kowane irin zunubi, manyan da ƙananan. Wannan shine abin da muke bautar Allah da shi, shine abin da muka kudirce, muke kiran mutane kuma su kudirce. Yawwa, wannan ita ce matafiyar mu Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, almajiran Shehu Tijani, almajiran Sidi Abdul Qadir, almajiran Shehu Ibrahim Inyas, almajiran manyan malaman mu. To matafiyar mu annabawa ba sa zunubi, bare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya gabata mun karanta wa mutane hadisi wanda aka rawaito daga Imam Ahmad, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya daɗe shi, cewa ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku, iji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa wa qad wukila bihi qarinuhu min aljin, sai an haɗa shi da abokin zamansa daga aljannu, wa qarinuhu min almala'ikati, sai an haɗa shi da abokin zamansa daga mala'iku. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wa iyyaka ya Rasulallah, har kai ya manzan Allah, kai ma kana da waɗannan guda biyu? Ƙala, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wa iyaya, eh, haddani, walakin Allah a'anani alai, sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin. Dama su mala'iku ai kaga ba a magana su dama, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dama su ba magana su ake ba, a aljanin shine yake iya yiwuwa yayi tsiya ko ya sa abokin zamansa yayi tsiya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai dai ni a'anani alai, Allah ya taimake ni akan nawa aljanin. Wala ya'murni illa bi haqqin, baya umarta ta sai da yin abin gaskiya, baya umarta ta sai da yin abin gaskiya. Na faɗa Imam Ahmad shi ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, kuma hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce. In ma kana son gan shi a cikin Musnad na Imam Ahmad, shine hadisi na 3648. Ka iya duba shi hadisi 3802. A wani lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku, illa wa ma'ahu qarinun minal mala'ikati, sai yana da abokin zama daga mala'iku, wa minal jin, sai yana da abokin zama daga aljannu. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa anta aw anta ya Rasulullah, har kai ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wa ana, haddani, illa anna Allah a'anani alai, sai dai cewa Allah subhanahu wataala ya taimake ni akan nawa aljanin. Fa aslama, ya musulunta. Wala ya amurni illa bi khairin, baya umarta ta da yin wani abu sai da alkhairi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaita hadisin an Ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yadda da shi. Hadisun sahihun, kuma hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin Musnad. Ainihin a wani lafazin yana nan cewa shi ne hadisi na 3779. Ɗan uwa, ina fata an ji hadisan nan guda biyu. Na faɗa mun yi su makonni da suka wuce, amma irin wannan saƙon mu muna ta maimaita shi, za mu ta maimaita shi saboda fitar da wasu mutane daga ƙangin halaka. Don da ka danganta zunubi, da ka danganta mummunan abu zuwa shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kai ka lalace, ka gama yau, ka lalace, babu kai. To da kai na fata an fahimta hadisan nan guda biyu. Yawwa, kowanne ga tunan mun faɗe shi ingantacce ne a inda yake ga lambarsa. Ɗaya ya ce Allah ya haɗa ni da nawa aljanin, amma fala ya amurni illa bi haqqin, ni nawa aljanin baya umarta ta sai da gaskiya, sai da abun gaskiya, sai da abun kirki.
A waccan lafazin kenan. Amma a lafazi na biyu cewa illa anna Allah a'anani alaihi, sai da cewa ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslama, ya musulunta, fala ya amurni illa bi khairin, baya umarta da komai sai da alkhairi. Abdullahi dan Mas'ud bishiyar wato hadisin mun faɗa, malamai sun tattauna akan wannan na ƙarshen nan, shi ya fito da ma'anar wancan na baya, cewa illa annallah, sai dai cewa Allah subhanahu wataala a'anani alaihi, ni ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslama, ya musulunta. Malamai su Alƙali Iyad da sauran Khattabi da sauran manyan malamai na duniya sun yi tattauna akan wasalin hadisi. Fa aslama, Allah ya taimake ni akan nawa, ya musulunta. A wani shakalin, a wani dabdin, illa annani a'anani alaihi, sai da cewa ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslamu, ina kuɓuta daga ainihin sharrinsa. Ina fata ‘yan uwa a riƙe wannan karatun da kyau. In ka riƙe waɗannan hadisan guda biyu ingantattu, to ka kuɓuta daga sharrin khawarijawa da za su tura ka ka riƙa kallon annabi mai laifi ne. Allah ya zai kiyaye ka daga sharrin khawarijawa waɗanda suke kallon annabi yana yin zunubi. ‘Yan ƙanana ƙanana, to ‘yan ƙanana ba su suke taruwa kuma su zama ainihin babba ba. To Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ƙanana bare manya. Ina nanata wannan ne saboda ƴaƴanmu su ji su gani, su ji su gani. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare imaninsu. Yawwa, in fa aslama ne, nawa aljanin ya musulunta, nawa aljanin ya musulunta. Falaysa ya'muruni illa bi khairin. A wani lafazin hadisi ne na Imam Ahmad, wanda Muslim ya rawaito shi ma, illa anna Allah a'anani alaihi, sai da cewa ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslama, ya musulunta. Falaysa ya'muruni illa bi khairin, baya umurta ta da komai sai da alkhairi. Imam Ahmad ya rawaito shi 4392, wato hadisi na 4392. Imam Muslim ya roci hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yarda da shi, amma shi ainihin yana cewa ma minkum min ahadin illa wa qad ukila bihi qarinuhu min aljin. Qalu wa iyyaka ya rasulullah? Qala wa iyaya illa anna Allah a'anani alayhi fa aslama. Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, ya musulunta. Fala ya'murni illa bi khairin, baya umurta ta sai da alkhairi. Imam Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 2814. Waɗannan littafai guda uku sun fitar da wannan hadisi, wanda yake so zai je ya ƙara bibiyarsa ainihin wato don ya ƙara zama lafiya, ya ƙara samun nutsuwa. Ina fata an fahimci wannan saƙon na yau. Yawwa, abin da nake lugugutawa, idan an ce Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslamu, ina kuɓuta daga sharrinsa. Wato yana nan a aljan takarsa da shakkiyancinsa mara kirki, sai dai duk abin da zai yi annabi yana kuɓuta daga sharrin aljaninsa, ba zai iya umartarsa da wani abu sai da alkhairi. In kuwa fa aslama, shi aljanin Allah ya taimake ni ya musulunta, fa aslama, ya musulunta, to shikenan ma dama shikenan gurin zamansa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa shi ma ya bi. Kaga magana ya umarce shi yin wani abu ba daidai ba, bata ma taso ba. Ina fata an gane ma'anar kowane wasali. In fa aslamu ne, to wataƙila yana nan akan aljan takarsa da wataƙila wani aiki nasa mara kyau, amma dai ko ya yi wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aslamu, ina kuɓuta daga sharrinsa. Amma idan fa aslama ne, to ko ma wannan magana ba ta zo ba, wannan magana ba cewa yana yin wani abu ba daidai ba, bare har Annabi ya kuɓuta ba ta ba, shi ma ya bi, shi ma ya bi. Saboda haka fa aslama, ya musulunta. Ina fata ina Nana ta wannan ne idan ɗan uwa su riƙe, ko a ko ina ka game da wani khawariji ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba masubi ba ne, ai annabi ba masubi ba ne, yana ƙananan zunubai, ka masa wannan hadisan. Ina fata an gane, duk ingantattu ne gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunar shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara ba mu ganin girmansa. Allah ya raya mu akan ganin girmansa da darajarsa, ya karɓi rayuwar mu akan ganin girmansa da darajarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama, ya ƙara mana soyayyarsa. Wannan shine saƙon mu na yau kafin fara karatu a wannan sabuwar shekara ta ainihin miladiya. Sai karatun da za mu tashi shine hadisi babu man ista'jara ajiran fa amila bihil musta'jiru fasada. Wato babi ne da yake magana man ista'jara ajiran, wanda ya sufurci ainihin wato ajir, dan barema ko lebura ko me muke cewa dan kwadago, yawwa, wanda ya sufurci ko wanda ya ɗauki ɗan ƙwadago ya yi mara aiki, yawwa, fa'amila bihil musta'jiru, kuma mai aikin ya yi mara aikin, wato ɗan bareman ko ɗan ƙwadagon ko leburan ya yi mara aikin, fazada, kuma ya ƙara masa, ya samu alkhairai a kan abin da suka yi zai bashi. Shi ne hadisinmu na 2272 a cikin ainihin wannan littafi at-tajridu sarih na Sahih Bukhari. An Abdullahi bin Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara yadda da suna nanatawa shi Abdullahi dan Umar, kamar yadda na faɗa a cikin littafi na yara Irshadul Umma ila ma'rifati mawaqif sahabati al-a'imma, na faɗa awwal mauludin fil Islam huwa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Tunda aka musulunta, tunda musulunci ya zo, waɗanda suka musulunta ba a taɓa yi wa kowa haihuwa ba sai Sidi Umar ɗan Khattab. Shi kuma daga yi masa haihuwa sai aka samu namiji, sai ya sa masa Abdullahi, sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar soyayya ta kai soyayya. Sai dai Umar sai ya sa wa ɗansa Abdullahi sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan Abdullahi mun faɗa babban mutum mai girma mai daraja, wanda Allah ya bashi Qur'ani, ya bashi ilimi, ya bashi bauta, ya bashi ainihin yawan ƙiyamun laili, ya bashi yawan azumi, ya bashi yawan hajji, ya bashi yawan umra. Ya yi aikin hajji sau 40 a duniya. Umra ko sai da ya guda 1000 a duniya kafin ya rasu. Malam Abdullahi, irin ka yawan karatun Qur'ani kuwa, irin ƙiyamun laili, ba magana. Mutum ne babba mai girman jiki, amma girman jikinsa baya hana shi yawan ɗawafi, girman jikinsa baya hana shi yawan sa'ayi, girman jikinsa baya hana shi yawan tafiya daga Madina zuwa Makka ya je umra. Shi in ya zauna a Makka da ya je ya yi umra, to yakan fita, an gane ko, da ya fita da gashinsa ya ɗan tsuro, sai ya dawo ya sake ɗaukar harama sai ya umra. Shi haka yake. Saboda aka yi umra sau 1000 aka ce kafin ya bar duniya. Kuma mutum ne bayan ibadan nan, bayan ilimin nan, kuma Allah ya bashi abin kashewa, yana da kuɗi. Allah ya ba mu mai ta aiki ba tare da sauraron wani ba. Saboda haka Allah ya ba shi kuɗi, sai ya so bayi maza da mata, wasu na hidima a gida, wasu na hidima a gona. Da ya ga wata baiwa ko ya ga wani bawa mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan karatun Alkur'ani, kurin sai ya ce na yanta ka ko na yanta ki. In suka kare sai ya kare zuwa ya so wasu. Shi ne wani ya zo yake cewa Allah ka tawala, mutanen nan da kake da yanta su da yawa ba sun gane ka ne, wai in gaga suna sallah ko in gaga suna azumi ko in gaga suna yawan ainihin karatun Qur'ani sai ka yanta su. Saboda haka suke ta yi, ba dan Allah ma suke yi ba, yaudarar ka suke yi. Sai ya ce au haka ne, ai yaudarar ka suke yi. Ya ce haka ne, Aka ce ƙwarai kuwa. Ya ce to man khada'ana lillahi in khada'ana, wanda dai ya yaudare mu dan Allah to ya je mun yaudaru. Za su yi ta karewa kuma za mu ta so su, za mu ta yantawa su je su ta yi. Mu dai dan Allah muka yi. Wannan shine abin da ya kamata da masu mulki da masu kuɗi attajirai, duk wanda ya zo ya kawo maka muguwar magana ta wani, watsar da shi, ka yi aikinka na alkhairi da ka saba kurin, watsar da shi. So yake yi baya yi, so yake yi hana ka yi. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa Abdullahi dan Umar da alkhairi, shi da babansa. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa in talaqa thalathatu rahabin mimman kana qablakum, wasu mutane guda uku sun tafi za su yi wata tafiya tun kafin ku, al'umma da ta zo kafin ku, sun tashi za su yi tafiya su uku, hatta awau almabita ila gari, har wajen kwana ya kai su, suka shiga wani kogo wata rana, dare ya musu, suka shiga kogon don su kwana, gari ya waye su tashi su tafi. Fadakhaluhu, sai suka shiga wannan kogon, fan hadarat sakhratun min aljabal, sai wani katoton dutse sai sulbiyo, sai ya rufe ƙofarsu. Fasaddat alaihim riga, wannan katon dutsen sai toshe ainihin ƙofar kogon da suka shiga. Faƙalu, da suka yi juyin duniya su fito, abu ya gagara, ba zai yiwu ba, ba ƙofa. Sai suka ce innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra, babu abin da zai tserar da ku daga cikin wannan katon dutse da ya rufe mu a cikin kogo, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai kowannen ku ya roƙi Allah da kyakkyawan aikin da ya yi a rayuwarsa, wanda iya tsakaninsa da Allah ya san wannan aikin kurin ya yi da neman yardar Allah. Ku nemi Allah ya buɗe muku ku fito don albarkar wannan aikin da kuka yi mai kyau. Faƙala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikinsu ya ce Allahumma, ya Ubangiji Allah, kana li abawani shaykhani kabirani, ni na kasance ina da mahaifa guda biyu tsofaffi manya tukub, wa kuntu la agbiqu qablahuma ahlan wala malan, na kasance bana baiwa iyalina ko dukiyata abinci ko abin sha har sai na ba su. In na je na nemo abinci ko abin sha, to ba na baiwa dabbobi na abinci, ba na baiwa ‘ya'yana abinci ko abin sha, sai na fara baiwa mahaifana tukuna, sannan nake zuwa na baiwa kowa. Yauwa. Fana abi fi talabi shay'in yawman, sai neman abin da zan ci ɗin ko zan sha ɗin ko zan baiwa dabbobin ko zan baiwa iyalin nawa. Fana abi, sai ainihin neman ya nisa da ni. Falam aruh alaihima hatta nama, ban dawo zuwa mahaifana ba har suka yi bacci. Bacci ya ɗauke su, sau dare ya yi. Wato akwai kalmomi guda biyu, akwai tattaunawa tsakanin malamai kullum dai. In aka ce gada, babu wata tattaunawa a kai, gada ya yi sammako, amma raha ya dawo da yamma, raha ya dawo da yamma. To amma wasu malaman sai suke cewa raha ma ana amfani da ita a dawowa ba sai ta yamma ba, shine tattaunawa. Ina fata an gane. Yawwa, amma raha dai a nan bai dawo ba, wato dawowa da yamma bai dawo ba, lokaci yayi nisa har suka yi bacci, dare yayi. Kalama arha alaihi ma hatta nama, Fahalabtu lahuma gabuqahuma, sai na tatso musu ko na matso musu ko na ainihin wato shine da tatsowa abin shan su. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na same su sun yi bacci su biyun. Fa karihtu an agbika qablahuma ahlan aw malan, sai na ji nauyin naƙi a ce wai na bayi wa dabbobina ko na bai wa ‘ya'yana ko na bai wa iyalina abincinsu ko abin shansu kafin ma ya bana, ni bana jin daɗin wannan abin, bana so, bana son haka. Wala bistu, sai na zauna, wal qadahu ala yadi, wannan akwashin abin shan nasu yana hannuna, yana hannuna. An taziro istiqazahuma, ina sauraron tashin su daga bacci na ba su su sha, sannan na je na baiwa iyali, sannan na je na baiwa dabbobi. Hatta barak alfajr, ina gefen su har asuwa ta zo. Fasta ya kaza, sai suka tashi, fa shariba ga buƙahu, sai suka sha abin shan su. Yace to Allahumma, ya Ubangiji Allah, in kunta ta'lamu, idan ka sani, fa'altu zalika ibtiga a wajhika, na yi wannan ne dan neman yardar ka Allah, ni dai na yi dan kai ne, in ka tabbatar mun wannan, fa farrij anna ma nahnu fi min hadhihi as-sakhra, to ka yaye mana abin da muke cikin sa ɗin nan na kulluwar dutsen nan a cikin ainihin kogon nan, a buɗe mana mu fita ya Allah. Fanfajarat shay'an, sai ta ɗan buɗe kaɗan, sai dai la yastati'una al-khuruja, ba za su iya fita ba. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala al-akhar, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce, ɗayan kuma ya ce, Allahumma, ya Ubangiji Allah, kanat li bintun bintu ammi, na kasance ina da wata ‘yar uwar mahaifina, ‘yar ɗan uwan mahaifina, wato ‘yar babbansa, daga kamar wa da ƙani suke ko? Wa da ƙanwa. Ya ce, wannan baiwar Allah kanat uhibbu ahabbun nasi ilayya, kanat ahabbun nasi ilayya, ta zama ita ce mafi soyuwar mutane a wajena, na ƙaunarta. Fa'arattuha an nafsiha, sai na nemi yin abin da bai dace ba da ita. Famtana'at minni, sai ta ƙi yarda. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin, har lokacin da wani yanayi na talauci, wani yanayi na fari ya fada musu ko ya fada mata. Faja'atni, wata rana sai ta zo mu, fa a'taituha 20 wa mi'ata dinari, sai na ba ta kuɗi dinari 120, hatta tukhalliya baini wa baina nafsiha, cewa ta bar ni na yi wannan abin da bai dace ba da ita. Fa fa'alat, sai ta yadda. Hatta idza qadartu alaiha, har lokacin da gashi na samu iko a kanta, zan iya yin komai da ita. Qalat, sai ta ce, la uhillu laka, ban halatta maka an tafadda alkhatama illa bi haqqihi, a ce ka buɗe rufin nan, wato na matucinta, bai halatta a gare ka ka buɗe rufin nan na matuci na ba sai da haƙƙinsa, ma'ana sai da aure. Wannan kalmar sai taimar nauyi, ya ce fata harrajtu min alwuqu'i alaiha, sai na ji nauyi, sai na yi kyamar Afka mata. Fansaraftu anha, sai na juya gabarinta, na bar wannan mugun aikin. Wahiya ahabbun nasi ilayya, amma ba gaskiya ita ce mafi soyuwar mutane a wajena. Wata rakatu zahaba allazi a'taituha, sai na bar abinda na bata na dinari 120 ɗin nan, sai na ce na bar miki, na bar miki, ba zan yi wannan mugun aikin ba, kuma ba zan karɓi kuɗin ba, na bar miki kuɗin. An gane ko? Allahumma, ya ce ya Ubangiji Allah, in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, idan na aikata wannan abin da neman yardarka, ni dai na yi dan Allah, tsakanina da Allah na yi, to in ka karɓa na yi wannan abin dan kai din ne Allah, fa farj anna mana nufi, Allah ka yaye mana abin da muke cikin sa na kuncin nan. Fanfarajat sakhratu, sai dutsen ya ƙara buɗewa, gara annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai ba za su iya fita daga ciki ba, amma dai ɗan ƙara ɗan buɗewa. An ji wannan biyu ko? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala thalithu, sai na ukun ya ce Allahumma, ya Ubangiji Allah, inni ta'ajartu ujara, ni na sufurci 'yan barema, na ɗauki wasu laborori aiki ya Allah, na ɗauki wasu 'yan ƙwadago aiki ya Allah, fa a ɗaituhum ajrahum, suka yi aikin kuma na baiwa kowa ladansa, gara rajulin wahidin, banda mutum ɗaya, taraka allazi lahu, ya bar ladansa da yake wajena, wa zahaba, sai ya tafi, bai tsaya ya karɓa ba. Fasammartu ajrahu, sai na dinga juya wannan abin da ya bari na ladan nan nasa, sai na dinga juya shi, na dinga juya shi, na dinga kasuwanci da shi, na dinga kasuwanci da wannan kuɗin, har suka zama na sayi dabbobi, dabbobin suna girma, wato tunda akuya ɗaya ta haifu, ta haifu da yawa, awaki da yawa, na saya masa dabbobi kamar tumaki da aka yi suka yi haihuwa su ma, na sayar da wasu, na sai saniya ta haihuwa, ta haihuwa duk nasa, na ƙara sayarwa, na sayar kuma ta dinga haihuwa duk nasa. A hankali a hankali, da biyan kuɗi nake yi a yi kiwon, ladan kiwo nake bayarwa. Daga baya na juya wasu dabbobin daga ciki, na so bawa wanda zai riƙa yin kiwon. Saboda haka shi ne yake kiwon dabbobin, shi ma daga cikinsu yake, daga cikinsu yake. A haka a haka aka waye gari awaki da yawa, tumaki da yawa, shanu da yawa, raƙuma da yawa, bayan da suke kiwon dabbobin ma da yawa, duk gaba ɗaya daga akuya ƙwaya ɗaya. Na dinga yin wannan, na dinga yin wannan. Shine ma'ana fasan martu ajrahu. An gane karatu ko? Dama shine ma wancan bi da muka karanta dai ribar kafa ne. Ainihin wannan shine tukullumar karatun babunmu, cewa ka sufurci ɗan bare ma ko wani ɗan ƙwadago ya yi maka aiki, amma ya tafi ya bar ladansa, to ka ci juya wannan ladan nasa sun yi yawa. Shine ainihin karatun dama. Fasan martu ajrahu, na jujjuya wannan ladan nasa, hatta kasura minhu al-amwalu, har dukiyoyi suka yawa daga wannan ladan nasa na rana ɗaya. An gane kuma mutumin ya danna ya tafi shekarar da shekaru. Faja'ani ba'da hinin, sai ya zo min bayan tsawon shekaru da yawa, wata rana kurin sai ga mutumin nan ya zo. Ya ce, ka gane ni? Ni ne mutumin da muka yi aiki wata rana Kowa ya karɓi kuɗinsa na ladan aiki. Ni na tafi na bar ma kuɗin, ba zai na karɓa ba. Yau na dawo ina so ka bani kuɗi na. La ilaha illallah. Na dawo yau ina son ka bani kuɗi na. Ana ji yan uwa? Fa ja'ani ba da hinin, shekaru da yawa. Hin, hin, kun san tana zuwa da ma'anoni da yawa ɗin nan da magabata suka fassara ko hin, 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 hin. Yawa. Faƙala, sai ya ce, ya Abdallah, ya kai wannan bawan Allah, addi ilayya ajri, ba ni ladan aiki na da na yi maka a wannan shekara da yawa da na wuce. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, kullu ma tara min ajrika. Sai nuna masa wani ƙaton kewaye, wani kwari. Yace duk abin da kake gani a nan na awaki da tumaki da shanu da raƙuma da bayan da suke kiwon dabbobin gaba ɗaya, duk naka ne, duk naka ne. Kuna makarantu nan ko? Kullu ma tara min ajrika, duk abin da kake kallo ɗin nan ladanka ne. Min al-ibli, daga raƙuma, wal baqari, da shanu, wal ganami, da dabbobi, wal raqiq, da bayin da suke kiwon dabbobin, duk naka ne gaba ɗaya. Nan ma kuna jin karatu nan ko? Eh, ga wata ka'ida nan ta larabci, ko kula da ita. Min al-ibli, ya ce daga raƙuma, ismu jam'in ne. Min al-ibli, an gane ko? Ba za ka ce daga raƙumi ba, min al-ibli, daga raƙuma. An gane ko? Wal baƙari, da shanu, shi ba baƙar su ma yanayin irin wannan ne. An gane ko? Wal baƙari wal ganami, su ma dabbobi gaba ɗaya, dabbobi, dabbobi. An gane ko? Warraƙi, da bayin gaba ɗaya. Faƙala ya Abdullah, sai ce ya kai wannan bawan Allah, la tastahzi bi, kar ka min izgili mana, kar ka min wasa mana, kar ka min izgili mana. La tastahzi bi, kar ka min izgili mana. Fa qultu, sai nace da shi, inni la astahzi'u bika, wallahi ba izgili nake maka, duk naka ne. Fa akhadahu, sai ya je ya kama waɗannan dabbobin kullahu gaba ɗayansu, duk wannan dukiyar gaba ɗaya ya kama. Fastaqahu, ya kora su. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar ko ɗaya ba. Ya tafi da su gaba ɗaya, da bayan da kwa ya tafi da su. An gane ko? Ya ce to Allahumma, ya Ubangiji, fa in kunta ta'lamu zalika, fa in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, idan ne na yi wannan abun ne dan neman yaddar ka ya Allah, ni dai na yi dan neman yaddar taka, to in ka tabbatar mun da ka karɓa dan neman yaddar taka ne ya Allah, fa farij anna ma nahnu fi, ka buɗe mana abin da muke ciki na kuncin dutsen nan. Na ɗaya yayi an ɗan buɗa, na biyu yayi an ɗan buɗa, amma ba za mu iya fita ba. Yanzu in dai an karɓi wannan aikin nawa, Allah buɗe mana mu fita daga cikin dutsen nan, kuncin dutsen nan. An fara dace saharatu, sai dutse ya buɗe gaba ɗaya. An gane ko? Fa kharaju, sai suka fito, yamshuna, suna tafiya. Yayin wa an ji wannan hadisi? Hadisin ya ƙunshi abubuwa guda uku kamar yadda aka ce. Ɗaya, girmama mahaifa da ganin girmansu da ganin haƙƙin kula da su. Kun san ƙa'ida ce da musulunci ya ajiye. Idan abin da ake sha annafaka, ciyarwa, wajibin uba ne ya ciyar da 'ya'yansa 'yan ƙanana, wajibin miji ne ya ciyar da matarsa ko mai kuɗi ce, wajibin ainihin ɗa ne ya ciyar da mahaifansa fakirai. Ina fata an gane na faƙa yadda take. Wajibin miji ya ciyar da matarsa, wajibi uba ya ciyar da 'ya'yansa ya ƙanana, wajibi ainihin ɗa ya ciyar da mahaifansa lokacin da girma ya zo musu ba su da wani abu. Wannan wajibi ne wanda duk ya ƙi ɗaya daga waɗannan, to.
To yayi laifi, yayi laifi. To wannan bawan Allah shi kaji yadda yawa mahaifansa saboda tsabar girmamawa, Allah ya karɓe shi kuma. Saboda haka nake kira ga waɗanda mahaifansu suna nan da saura, uwa ko uba ko duk su biyu, to kar ai wasa da yi musu biyayya, kar ai wasa da kyautata musu. Irin wannan abin da muke kallon, mun san wasu sun ƙi ne dole sai sun yi wannan abun. Masu yawon bara a titi, masu yawon bara a danja, masu yawon bara a logo-logo, gida-gida, wasu 'ya'yansu suna nan manyan masu wani abu a hannu, ko a wani gari, a Lagos ko Abuja ko Kano ko ina, yana da kuɗi da bai kamata a ce uwarsa tana bara ba, bai kamata a ce ubansa yana bara ba, amma kuma suna nan suna bara. To bala'i ne wannan. Na san akwai wasu waɗanda duk abin da 'ya'yan za su yi musu sai sun yi baras. Duk abin da 'ya'yan za su yi musu sai sun yi baras. Ba za su kullum ta zama jiki a wajensu. To ba daidai ba ne duk gaba ɗaya. A yi ƙoƙari a biya haƙƙin iyaye. Na biyu, mun ji wancan da ya nemi ya kusanci ‘yar uwarsa da wani abu wanda ba daidai ba, amma ainihin ta haɗa shi da Allah, ya ji tsoron Allah, ya bari, bai yi wannan lalatar ba. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abin da ya yi, kyautar da ya mata, alherin da ya mata, ya ce ba zai karɓa ba, ya ji tsoron Allah kuma ya bar wannan abu. Ta je ta warware matsalarta, ta ji ta warware kuma, shi ma Allah ya warware matsalarsa. Kaga wannan, in ka ji wannan yanzu, ‘yan uwa, kuma ka ji labarin da ya faru yau kwana 2 ko kwana 3 wanda yana nan yana yawo a social media, cewa wani shi ba ma wai ɗan wa da ɗan ƙani suke ba, a'a, ƙanwarsa ce aka ce, amma ya yi abin da ba daidai da ita ba. Mutane a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah akan yin abubuwan da za su janyo taɓarɓarewar rayuwa gaba ɗaya. ‘Yar uwarsa ce, ƙanwarsa, amma ya yi abin da bai daidai da ita ba, har aka samu ainihin juna biyu, kuma aka nemi a kawar da ita, aka budda shi kuma aka yi yadda aka yi kuma wajen dan a yi waye a yi waye kuma ta tafi gaba ɗaya. Ka duba bala'i kan bala'i cikin bala'i. Wannan yana nan kwana 2 ɗin nan duk social media kusan za ka ji wannan labarin, rediyoyi duk za ka ji wannan labaran. To wallahi mutane a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a kai yara makaranta a riƙa fassara musu alƙur'ani suna ji, a riƙa fassara musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna ji, sannan a kai su boko, zai taimaka a wajen rage waɗannan matsalolin. Ka'idar manzon Allah ya faɗa, la yazni zani wa huwa mu'min. Ba yadda za a yi mazinaci ya yi zina a lokacin da ya zinar a ce mumini ne shi, ba zai yi ba. Mumini baya zina, mumini baya sata, mumini baya shan giya, mumini baya yin fashi, mumini irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya manzon Allah ya faɗa, la yazni zani wa hina yazni wa huwa mu'minun. Mazinaci ba yadda za a yi zina lokacin da yake zina yana mumini, ba zai yi ba. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Barawo ba zai sata ba lokacin da ya sa hannu ya ɗauki kayan mutane yana mumini, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Eh, mai fashi lokacin da zai ɗau kayan mutane da ƙarfin tsiya, mutane suna ɗaga kai suna ganin sa, kuma ya ɗauka ɗin haka nan har ya kai musu hari, to mumini ba zai wannan ba. Mumini ba zai wannan ba. Mumini ba zai sha kayan maye ba. A ce lallai muna da aiki mu ma nuna wa ɗayanmu yaya imani yake. Malaman makaranta, ni ina cewa alarammomi yadda ake surba yara a gaba su haddace alkur'ani, to akwai buƙatar fa a riƙa fassara musu me Allah yake cewa daidai gwargwadon. In baka iya ba, je ka koyo yadda za ka fassara musu, ka zo ka riƙa fassara musu.
A riƙa sirka musu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai taimaka a wajen ainihin warware matsalolin da muke ciki. To na uku na ƙarshe shine wannan wanda ainihin yayi wannan ƙoƙari, shi kuma ga abin da aka yi. To daga ‘yan uwa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya taimake mu a wajen gyara al'amuranmu na zamantakewa. Amana ta yi kaɗan, amana ta yi kaɗan. Kaga dai shi wancan wanda muka yi magana ɗin nan mai wanda an yi kiwo, an yi masa aiki, ya ba da dabbobinsa, ya ɗauki kuɗin, maimakon shi bai karɓa ba ya tafi, maimakon shi kenan kuran ya san wannan kuɗin ba nasa ba ne. Kaga shi ya ɗauki wannan ƙwandalolin ya sarrafa su, ya ta sarrafa su, ya ta sarrafa su har suka zama ainihin dukiya mai yawan gaske. Kaga wannan a riƙa sa yara a gaba ana karanta musu irin waɗannan abubuwan, ba irin yadda yake a makarantun zamani ba. An koyi, ana sa a koyi turanci, a koyi turanci, a koyi turanci, ana koyon turanci, amma tsiyar ai kaga yadda masu koyon turancin sun koyi turanci, sun iya turanci har suna zama turaye. Ko ba haka ba ne? Suna koyon turanci ka suna iya turanci, amma kashe kashe na suna zama turaye. Su ne gashe na suna ta kashe mutane babu ƙididdiga, ba lissafi. To kuma bayan sun iya turanci, sun iya turanci, sun iya turanci har sun zama turaye, ƙarshe sai an sa su a turu. Duk da cewa yara da yawa yanzu ka san turu ba ko? Eh, sun iya turanci amma ba sun zama turaye har sai an sa su a turu. Turu wani, amma an san mari, an san mari. To turu wato ƙatotin wani gungume za a samu. In aka samu ƙaton gungume, sai a sa masu hudawa su huda wannan gunguma. In aka huda shi, to sai a samo dogon ƙarfe, sai a zira. In aka zira, an huda ƙarfen nan, an huda ƙarfen nan, to sai a samo kuma wani, sai a sa masa ainihin a yi mari, marin sai a sa masa sarƙa, sai a zo a sa wannan sarƙar marin, to sai a sa ta kuma a jikin wannan ƙarfen da aka hudo a jikin gunguma, sai a haɗa a zo a bigi. Can kuma kafa ɗaya an sa marin, shi ma an sa makulli an abunan ko kuma an sa an bige. To idan mutum ya haukace, an rasa yadda za a yi a wancan lokacin babu gidan mahaukata, ko kuma ya haukace din amma ba a san a kai shi gidan mahaukata, to sai a sa a yi turu, sai a ajiye shi a gida kurum, sai dai a kai mara abinci ya kashi a nan a gyara. Shi ne ake cewa an sa mutum a turu. Da yawa samari yanzu ba san me ake cewa turu ba. Wataƙila wani in ba da wannan zancen nawa ba, wata sai ka tara saurayi 1000, kai sai ka tara saurayi 100,000 yanzu bai san turu ba. To ina fatan na taimaka masu Hausa, masu binciken harshen Hausa, na taimaka musu a karatunmu. Ba harshen Hausa muke ba, amma na taimaka na isar da wannan saƙon, samari su san abin da ake cewa da shi turu. Ina fata an gane. To yanzu iyaye abin da suka fi damuwa su sa ‘ya'yansu su koyi turanci, su koyi turanci, su koyi turanci, su iya turanci har su zama turaye. Ƙarshe sai an sa su a turu. In ba a sa su a irin wannan turu mutu, ƙarshe sai an kai su kurkuku. Saboda turancin da suka iya ne, wayan ya yawa har sun wuce waɗanda suka koya masu turancin mutanen Ingila, har sun wuce mutanen Amurka. Kai ka taɓa jin ɗan Amurka ya saci kuɗin al'ummarsa da aka ba shi amana biliyan 173? Kai ka taɓa ji? Ka taɓa jin wani baturen Ingila ya saci naira biliyan 173? Wannan fa 'yan faldojin da suka bayyana ne, banda sauran wasu wanda su bayyana ba. Ga wasu 'yan kwanakin nan ya buɗe a zargin da ake yi, ya buɗe akawun, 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 akawun wai har guda 500 da wani abu a ƙasashen duniya. Da Allah ne bai hauka ce ba?
Bai kamata, bai ya cancanci zama a sasha turu ba. Gata ne, a'a, nan sashen su fito ne tunda an kai shi kurkukun Kuje. Wannan shine abin da yake faruwa. To abin da ya zarge haka, bayan an koyi turancin, an koyi turancin, to har ya zama turu din. To a cikin wannan, kafin wannan din, abin da ya janyo zama turu kuma, ya koyi lissafi, ya koyi lissafi, ya koyi tarawa da kwashewa, tarawa da kwashewa, ya san yadda ake tarawa kuma ya san yadda ake kwashewa. To shi maimakon a tara da shi a yi wa al'umma aiki, to an tara, an tara, ko da shi ko da ba da shi ba, da wanda aka tara da shi da wanda ba a tara da shi ba, to shi kuma ya kewaye saboda ya iya lissafi ya kwashe, ya iya kwashewa, ya iya kwashewa. Shine bala'in da yake damun Najeriya yanzu, shine bala'in da yake damun Najeriya daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wataala. To kaji dai yanzu ga wani bawan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari. Wataƙil ka ce a wannan wunin da ya yi aikin nan bai tsaya ya karɓi kuɗin ba, ƙololuwa ka ce ₦1,000, ko ƙololuwa ka ce dinare 10. Wannan yana da wahala ma a ce an yi aikin ƙwadago a wuni guda a wancan lokacin har ka cancanci a baka dinare 10. Mafi yawa dinare 1 ne, dinare 2 a wuni guda ɗin in an yi ma ƙoƙari. To kaji aikin da wuni guda bai karɓi kuɗin ba, ya tafi ya bari. Wannan mutumin saboda tsabar tsoron Allah bai yadda ya sa kwaban haram, bai yadda ya sa naira haram, bai yadda ya sa dinarar haram a cikin dukiyarsa ba. Ya san wannan mutumin bai karɓi kuɗinsa na aiki ba na wannan wunin, ya sani, ya ware, tunda bai karɓa ba to ba za su koma cikin dukiyarsa ba. Ya ɗauki wannan dinaran ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ɗin, ya je ya sayi wani abu da sunan wannan mutumin, yana sarrafawa, yana sarrafawa, yana sarrafawa. Na gaya muku tun daga akuya masala, akuyar ta haihu, aka juya, aka juya, akuyoyin sun haihu da yawa. Yanzu aka je aka samo wata tinkiya aka haɗa da awakin. Ana nan, ana nan, ana nan, tinkiyoyin su ma suna haihuwa, suna haihuwa, suna haihuwa, suna haihuwa, suna haihuwa, har aka haɗa watakila wasu awakin da wasu tumakin, aka so saniya, aka so saniya, aka sa ta a garke, tana haihuwa. An san na tasa ce, tasa ce. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, ita ma tana haihuwa, saniyar tana haihuwa. Aka tattaro watakil da kuɗin wasu awakin, da kuɗin wasu tumakin, da kuɗin wasu shanun, aka tattaro aka so raƙuma, ita ma aka sa ta a garke, an san tasa ce, ita ma tana haihuwa, tana haihuwa, tana haihuwa, tana haihuwa. Yanzu ga awaki, ga tumaki, ga shanu, ga raƙuma. Aka tattara su duk nasa ne. Ake ɗauko mutum yana yin asako da su. Na yi bayanin asako can kwanaki, wataƙila ba sai na maimaita ba. Eh, ai kai ma ka gane asako? Yawwa. Ainihin aka asako kullum ana cire kuɗin sa, wataƙila ko daga nononsu ko daga wani abu ana biyan masu kiwon. A hankali, a hankali, mutumin nan sai ga cewa kai, ai za a iya saya wa wannan mutumin bawa ɗaya, za a iya saya wannan mutum bawa ɗaya da kuɗin ko raƙumi aka sayar, ko wata raƙuma aka sayar, ko wani sa aka sayar, ko wata saniya, ko wasu raguna, ai ko wasu 'yan tumaki, 'yan taure, ai za a iya tattarawa a sai bawa. Ya ce ai haka za a yi. Aka tattara aka sai bawa ainihin guda ɗaya, ya zama shi ne mai kiwon dabbobin nan. Ana nan aka ƙara wani bawa, Ana nan aka ƙara wani bawa, ana nan aka ƙara wani bawa, bayi da yawa, tumaki da yawa, awaki da yawa, shanu da yawa, raƙuma da yawa, gaba ɗaya duk nasa ne, duk nasa ne. Ran da Allah ya kawo shi, ba na kuɗin aiki na da na yi maka, ina sane yau shekara nawa na yi maka aiki, ban tsaya na karɓi kuɗin ba, na zo ka bani. Ya ce sannan ka da zuwa, kaga duk waɗannan dabbobin nan da awakin nan da shanun nan da raƙuman nan da bayan da suke kiwon su don naka ne, je ka tattara ka tafi. Ya je tattara ta, bai bar ko ɗaya ba, kuma bai ba shi koma ladan. To ya san Allah ya kimsa masa, ba ma shine yake markewan ba, dama bayansa ne suke maki duk daga kuɗinsa ne. Yanzu ‘yan uwa, kun ji yadda ake yi. Wani saboda tsabar amana ya mayar da dinari 2 na wani sun zama biliyoyin kuɗi. Amma abin ɓacin rai, a ɗauki ma'aikaci ko wani ɗan siyasa ko a zaɓi wani mutum a wani matsayi ko a naɗa shi wani mukami a wata ma'aikata, ya zama maimakon ya ririta dukiyar mutane, dukiyar al'ummar Najeriya mutum miliyan kusan 200 ko 200 da wani abu, maimakon ya sarrafa wannan dukiyar da iya ƙwarewa, kuma mutane ne a kuɗinmu aka biya masa karatu, a kuɗinmu aka biya masa karatu tun yana yaro. Kun san duk iri na da wanda ya fi ni kaɗan da ƙasa da ni kaɗan, shekaru 45 da ta wuce, shekara 50 da ta wuce, duk abin da ake yi a makaranta kyauta ake yi. Ko ni wannan 'yan shekarun nawa, 1977, 1977 muna karatu a nan Gwale a Warure, muna 'yan samari UPE, duk wata naira 41 ake ba mu a matsayin mu ɗalibai daga asusun gwamnati. Kuma littattafan ba sa muke ba mu ake yi, ba sa muke ba, ba mu ake. Uniform idan shekara ta yi sababbi za a ba mu, ko watanni 6 sai a ba mu sababbi uniform, riga da wando da hula, a ba mu biro, a ba mu rula, a ba mu littafai na rubutu, a ba mu littafan na karatu. Kuma wata ɗaya a ba mu naira 41. A haka muka yi UPE, a haka muka yi SAS. SAS na fita daga SAS 82 yau shekara 41 da biyu, shekara 42, shekara 42 da fita ta daga SAS. To a wannan lokacin naira 41 ke gudu wata. Na nesa, na nesa in za an yi hutu za su tafi, a ba su kuɗin mota na zuwa da na dawowa. To duk iri na da sama da ni wanda yake kan wani matsayi da irin wannan yanayin ya yi karatu a Najeriya, su ne kuma an ba su amanar yadda za su yi wa 'yan baya, 'ya'ya da jikokin jikoki na jama'a. Shi wai yana ɗaukar cewa 'ya'yansa shi ya samu, jikokinsa sun fita daga matsala, watakila ƙanninsa ɗan mai kirki ne sun fita daga matsala, amma dai ya jefa biliyoyin 'ya'ya da jikoki da ta taɓa kunne da za su zo, ya jefa su a cikin bala'i. A to lokaci guda ya waware naira biliyan 173, wani ya waware biliyan 60, wani ya waware biliyan 100, wani ya waware biliyan 40, wani ya waware biliyan 30, wani ya waware, wani ya waware, wani ya waware. Suna nan da yawa, haka ake zargin da sun yi ta bakin yan kotu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a riƙa karanta wa yara irin waɗannan karatukan, a riƙa karanta wa 'yan boko irin waɗannan karatukan, ana fatan a samu ɗan rangwamen abin. Amma a ƙyale su zunzurutun boko ɗin nan, kai zunzurutun bokon nan, zunzurutun turancin nan muna kallon, zunzurutun lissafin nan muna kallon, suna iya turancin, suna iya turancin, amma ƙarshe suna zama turaye, sai an sa su a turu.
Suna iya lissafi ka, suna iya lissafi ka, a tara a ƙwace, a tara a ƙwace. To wasu daga cikin su ba da su ake tarawa ba, amma an tara za su kwashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu, Allah ya gyara al'amuran mu, Allah subhanahu wataala ya saisaita al'amuran Najeriya, Allah ya saisaita al'amuran jihar Kano, Allah ya saisaita al'amuran jihohin mu na arewa baki ɗaya, ma'aikatan mu da 'yan siyasar mu, Allah ya saisaita al'amuran mu da su baki ɗaya, ya zama an karɓa amana, an riƙe ta da kyau, an yi abin da ya kamata, dan albarka alqur'ani, dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, yau dole a nan za mu tsaya, mun iya nassin hadisi. Wata rana ita idan mun zo, to sai mu bi ainihin wato abubuwan da hadisin suka kunsa domin ainihin mu ƙara jin mai malam yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya mana jagora. Allah ya mana jagora na albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.